In ma wani ya taɓa jin na yi fatawa da hadisin kiran sallah a dama, to yanzu ina neman gafara, ban gane hadisin da'ifi ba ne, yanzu ko na gane. Ina fata fahimta. Hadisai da suke nuna huɗu ba, akwai hadisin da ke nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce dukkan jaririn da aka haifa aka yi masa kiran sallah a kunnen dama, iqama a kunnen hagu, sai dan ba zai shafe shi ba. Wannan hadisi ne maudu'i na ƙarya, kwata-kwata bai tafi daga bakin Allah. A cikin sanadinsa akwai tatattun maƙaryata irin su Marwan bin Salim ko Salim ibn Marwan, tatattun maƙaryata suka rawaito hadisin, wanda ba a karɓar hadisin su kwata-kwata. Sai hadisin da aka ce manzon Allah ya yi iqama a kunnen ɗaya daga cikin ƴaƴansa, a kunnen ƴaƴansa ɗin Al-Hasan wal Hussein, lokacin da Fatima ta haife su. Shi ma hadisi ne a sanadinsa akwai Asim ibn Ubaidullah wanda ke da'ifi ne, da'ifi ne, ba a karɓan hadisinsa. Ina fata an fahimta, dukkanin su hadisai ne da'ifai, hadisin kiran sallah da hadisin iqama duk da'ifai ne. In ma wani ya taɓa jin na yi fatawa da hadisin kiran sallah a dama, to yanzu ina neman gafara, ban gane hadisin da'ifi ba ne, yanzu ko na gane. Ina fata an fahimta, dukkan su hadisai ne da'ifai.